Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake kasancewa tare a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau cikin ikon Allah zan kawo muhimmin magani domin taimakawa mata, musamman amare. Kamar yadda aka sawa wannan bidiyo suna "Mata ga naku", to tabbas wannan magani ne mai ƙarfin tasiri wanda yake taimakon mata domin gyaran jikinsu. Mafi yawan lokaci, musamman yankunan Hausawa, suna da wata al'ada: a duk sanda aka ce yau gashi za a yi wa mace aure, za ka ga ana ta yo mata 'yan tsime-tsime, 'yan garukan magunguna ne, wasu har da turare da makamantan haka domin gyaran jiki, sabida a samu wato mijinta ya samu wato cikakkiyar gamsuwa a tsakaninsa da ita. Hakan yana da fa'ida ƙwarai da gaske, yana samar da kuma natija mai kyau a cikin zamantakewa, duk da cewa a yanzu abun ya wuce ɓangaren Hausa, ba iya Hausawa ne kaɗai suke yi ba, har da kudanci da ma wasu ƙasashe waɗanda suka gano fa'idar wannan haɗe-haɗen magani irin na mata. Duk da cewa akwai magunguna waɗanda Turawa sukan samar da su, wanda asalin matsalar in ta fara daga ɗaukewar sha'awa, akan ba su magunguna da zai dawo musu da ita. To amma su magunguna irin na gargajiya magunguna ne da suke natural, wanda za su samar maka da ingantacciyar lafiya, kuma ba za su samar maka da wata lalura bayan ka yi amfani da su ba, ma'ana dai babu side effect a taƙaice kenan. Sabida haka abubuwan da ake buƙata a cikin wato ga wanda ya yi amfani da wannan magani: na farko ni'ima, na biyu gamsarwa, na uku rashin gajiya, na huɗu kawar da 'yan ƙananan cututtuka waɗanda suke hana wa mata kuzari da gamsarwa a tare da iyalinsu. Don haka zan kawo magani mai matuƙar muhimmanci wanda za a iya haɗawa amarya a bata shi kaɗai ya wadatar da ita, ba sai ma an haɗa mata kaya kala da yawa barkatai ba. Haka kuma uwar gida ma, ma'ana wacce take already a ɗakin mijinta, za ta iya amfani da wannan magani domin taimakon kanta da kanta in Allah ya so ya yarda. Amma a kula, matan da ba su da aure kar su yi amfani da wannan magani domin zai dame su sosai da gaske. Yanda ake haɗa maganin: da farko akwai wato garin alkama. Za a samu garin alkama misalin kofi ɗaya, a samo ɗanyar gyaɗa ita ma misalin kofi ɗaya, a samo ɗanyar aya irin ɓula-ɓulan nan wacce ake jiƙawa, ita ma jiƙaƙƙiyarta kamar misalin kofi ɗaya. Kun ga abubuwa guda uku kenan ba? Daga nan sai a nemo wato kwakwa, coconut kenan, ita kuma ƙatuwa guda ɗaya. Sai kuma ɓangaren ciyawa. A ɓangaren ciyawa za a nemo wata ciyawa wacce ake kira da suna nonon kuciya. Sannan za a samo wata ciyawa wacce ake kira hakin daka. Sannan abu na uku shine sabara.
Wa'innan abubuwa idan aka same su kamar yadda na misalta wa'incan kofi ɗaɗɗaya, shi kuma sai a samo hakin daka cokali 3, sabara cokali 3, nonon kurciya cokali 3, sai a haɗa su a dake su su zama gari sosai. Wa'incan abubuwan da na faɗa, alkama, gyaɗa da aya da kuma waken suya. Na manta ban faɗi waken suya ba. Za a sa waken suya, abubuwa guda huɗu ne, sai kuma ƙwallon kwakwa babba guda ɗaya. Sai a haɗa su a markaɗa su, a markaɗa su su yi laushi sosai, sannan sai a tace a fitar da tsakin ainihin wato ƙullun, sai a bar shi zai kwanta. Idan kana da fridge zai fi kyau a saka a fridge sabida kar ya lalace da wuri. Idan baka da fridge to sai a nemi wato ƴar jar kanwa ko kuma fodar da ake haɗa lemo da ita wacce ake kira da suna sodium, sai a barbaɗa a ciki. Hakan ne zai sa haɗin ba zai lalace da wuri ba. Sai ka ajiye. Duk sanda kike buƙatar ki amfani da shi sai ki ɗebo shi gwargwadon yawan da kike buƙata, sai a tafasa ruwa a sheƙa shi kamar kunu ko kuma koko. In aka sheƙa sai a ɗibi wancan dakakken garin magani sai a zuba a ciki. Tun da zafinsa ake zuba garin maganin, ba sai ya huce ba. Sannan a cakuɗa a cakuɗa. Idan da zuma an fi son a sa zuma, idan babu za a iya sa suga. Sannan sai a sha. In son samu ne a riƙa shan sa kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da daddare. Idan amarya ce ta yi sati 2 tana shan wannan magani, za a yi mamaki da ikon Allah. Idan kuma uwar gida ce, sati ɗaya ma za ta iya yi tana amfani da wannan magani, kuma cikin ikon Allah za a samu kyakkyawan sakamako da kyakkyawan natija a ciki in Allah ya so ya yarda. Wannan shine taƙaitaccen bayani na akan wannan magani wanda yake da matuƙar tasiri da taimakawa a gurin mata. Zan taƙaita a nan sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Da haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.